Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya zaunar da mu bayinsa a wannan gida na duniya, ya sanya shi a matsayin wani masauki na matafiyi daga wuri zuwa wuri. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, wanda ya sanya gidan lahira a matsayin gida matabbaci madawwami, kuma ya sanya ƙabari in ma ya zamanto dausayi ga ɗan adam daga cikin dausayin aljanna, ko ya zamanto wani kwazazzabo daga cikin kwazazzaban jahannama. Allah kiyashe mu. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Sarki ƙwaya ɗaya ma'abocin ƙarfi da buwaya. Muna shaidawa Annabi Muhammad, zaɓaɓɓen annabi daga cikin annabawa, ma'aikin da aka aiko shi da albishir da aljanna ga wanda ya bi saƙon Allah da manzansa, yana mai gargaɗi ga wanda ya bijire. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmai, Allah Maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai tsarki yana ambata mana cewa kowace rai daga cikin rayuka za ta ɗanɗani mutuwa, komin tsayin kwanaki da shekaru za ta ɗanɗani mutuwa, kuma za a koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan aya, ya ‘yan uwa masallata, da Allah ya ce kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, kamar Allah yana mana taziya ne a dukkanin mutane, kowa zai tafi, kuma babu wani ɗan adam ƙwaya ɗaya da zai saura a doron ƙasa face sai ya ɗanɗane ta. Shari'ar Musulunci, sabida ta zo daga wurin Ubangiji, sai take tafiya daidai, take biyan buƙatu cikin kyautatawa, saɓanin shari'ar da aka shar'anta ko tsarin da ɗan adam ya tsara ma kansa. Bayan mutum ya mutu, Allah ya shar'anta girmama wannan gawar ta ɗan adam hatta babu rai, sai aka wajabta amar wanka, amar lifafa, a suturta shi, sannan a kai shi kabari, sannan kuma a je nan ma a masa sutura a kushewarsa. Wannan baiwa ce, ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa musulmi. Wasu al'adun za a je a ƙona mutum, tunanin wai Allah ba zai iya mayar da, saboda kafirci, wannan gawar, saboda sun yadda za a mutu, amma don a kaucewa azabar Allah za a ɗau toka rabi a je a barbaɗa ta a dokar daji a rairayi, sannan rabi a je a watsa ta a cikin kogi, kogi ya tafi da ita, tunanin ya zama toka, ta yaya za a haɗa ta ta dawo ta zama mutum? Alhali halittar farko ita tafi wahala akan mayar da kwafi na halitta. Amma kai musulmi, sai Allah ya ma wannan ni'imar, aka nuna ma a gaggauta suturtawa, domin in mutum ya dace ƙauna yake a kai shi kushewarsa. Shine Allah ya ce bayan an zare ran ɗan adam, sai kuma muka sanya shi a kabari, aka tsara mana yadda za mu yi wannan a matsayin wani mutunta ma wata baiwa. Ya ‘yan uwa musulmai, lokacin da ake rakiya na wanda ya rasu, wannan rakiya tana da lada mai tarin yawa. Gabanin rakiya, sallar da mutum zai halatta a yi magawa tana da lada mai tarin yawa. Kazalika saurarawa har zuwa lokacin da za a gama suturta mutum, yana tsaye a wannan wurin, sha'ani ne mai girman lada babba. Amma wannan ladan da mutum yake samu Akwai abin da sai ya rigaye shi sannan ladan ya samu, shine mutum ya zamanto ya je sallah don neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, ya yi rakiya don neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, ba don adashen nima ya je min nima bari na je masa ta'aziyya ba, ba don wata alfarma ko wani abu daban ba. Imaninka da Allah da ya tsara wannan tsarin, da imaninka na Allah zai ba da wannan ladan da kake nema, shi ya kai ka wannan sallar, to za ka samu wannan ladan da aka tanada. Ya zo cikin hadisin Abu Huraira, yardar Allah ta tabbata gare shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya bi gawa ya rakiya a wannan lokacin yana mai imani, yani inda wanda bai imani da Allah ɗaya ba zai bi gawa a rakiya da shi zuwa makabarta, ya dai rakiya amma wannan ladan ba shi da shi, saboda ba da sakamako a kowace irin ibada sharaɗi na farko sai ka yi imani, sai kai musulmi ne, sannan a rubuta ma wannan lada. To ya ce na farko ya zama mai imani, yana kuma mai neman ladan kaiwa da kawowansa a wurin Allah Maɗaukakin sarki, sannan ya saurara a yi sallah, sannan kuma a bisne wannan gawar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo da lada mai girma wadda ya kai ƙiraɗi guda biyu. Wannan ƙiraɗi shine girman dutsen Uhud. Duk alhajin da Allah ya albarkace shi da zuwa ziyara ba a ƙarisawa gindin dutse, amma wanda ya je wurin ya ga tsayinsa a kwance yadda yake a shimfiɗe, wadda iya rayuwarka in za ka shekara 60 a baka damar ƙwaƙula ka canja masa wuri, wallahi ba za ka iya ba har ka gama rayuwarka. To za ka samu girman wannan ladan. ‘Yan uwa, sai mu lissafa me za mu je mu yi mu samo lada ko wani alkhairin da ya kusaci wannan ba da garaje ba. Kazalika wadda aka yi sallah da shi bai ƙarisa makabarta ba yana da ƙiraɗi guda ɗaya, wadda kuma aka yi sallah da shi ya rakiya yana da ƙiraɗi guda biyu, wanda bai samu sallah ba ya rakiya yana da ƙiraɗi guda ɗaya. Da haka ya ‘yan uwa musulmai, kowane al'amari da musulunci ya zayyana, ya shimfiɗa, ya tsara, to akwai wata manufa a ciki. To miye manufa da musulunci ya tsara in ɗan uwanmu ya rasu mu je mu mai sallah, a taru a mai sallah? Miye daga cikin manufar da aka ce mu yi rakiya har zuwa makabarta? Babbar manufar shine ɗan uwanka da kake rayuwa da shi, kuke kwana, kuke faɗuwa, kuke tashi, kuke mu'amala ta yau da kullum, sai aka ce ma yau shine gashi nan sai yanda aka juya, sai yanda aka yi da shi. To wannan manufar ta shari'a shine don zuciyar ta yi tunani, zuciyar ta narke, ta yi lissafi cewa akwai yiwuwar da ita ne. Da aka gabanin tata ta zo mutum ya yi ƙoƙarin gyara ayyukansa. An sanya shi ne domin ya karya mana zuciya, sannan ya tunatar da mu lahira tabbas ce za a je don mu ƙara guziri. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku raka gawa, ku yi rakiya, saboda wannan rakiyar tana tunatar da ku lahira. Sai mu auna mu gani, shin in mun yi rakiyar tana tuna mana lahira, ko kuma rakinmu muke na yau da kullum, ko wata mu'amala? In ya zama kayi rakiya ba ka tunanin lahira a tattare da kai, ka binciki imaninka, akwai rauni a tattare da shi. Allah kiyaye. Ɗaya daga cikin magabata da ake kira da Al'amash yana cewa su a lokacinsu in sun halarci sallar gawa an je an gama sutura, ya ce idan an zo an tsatsaya sai ka rasa a waye za ka yi wa taziya daga cikin mutanen da suka yi rakiya. Za ka kowa ka tsammaci ma'aifinsa ne ya rasu, kowa jirin-jirin, idansa ya yi ja, Ya tsorita, ya narke, sai kaga ba bambanci tsakanin wanda shi aka yi wa rasuwa da wanda kuma ya yi rakiya. Saboda mai zunzurutun imani da suke da shi da Allah Maɗaukakin sarki. Sabit As-Sabnani, ɗaya daga cikin tabi'ai, yana cewa mun kasance muna raka gawa, amma duk wanda ka gani a kusa da makara da aka ɗauko wannan gawar, za ka same shi ko wanda ya ɗauko makarar, ko wanda yana kewaye da ita yana kuka, ko wanda ya nutsu yana zurfin tunani a kayan sha'anin mutuwa a wannan lokacin. Za ka samu ɗayan uku ne, da wanda ya riƙo ta, da wanda yana kewaye shi ma yana kuka, ba kukan wanda ya mutu ba, kukan mutuwar, saboda shi ma za ta same shi. Da haka ya ƴan uwa musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga wata ɗabi'a, shine ko a jikin likafani a yi rubutu a jikin likafanin da za a rufa wa gawa, ko a jikin kabarinta a yi rubutu, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Jabir ɗan Abdullahi, dar Allah ta tabbata a gare shi. Wannan ɗabi'ar haramun ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. A da shekara 10 ma baya, a nan makabartar mu a Azara ba kabari ƙwaya ɗaya ginanne wanda aka masa gini, sai da wanda aƙidarsu ta saba da aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita aka fara gini har ana yin tiles. Da haka mu gane mu musulmai ne, ba ma addini da ra'ayi, muna addini da abin da ya zo da nassi a rubuce a littafi. Da haka rubutu akan kabari ko a gine kabari, wannan baya daga cikin shari'a. Da haka a nan hakki a wuyan mutum biyu, duk wanda yake da alaƙa da wannan gawar shi ma isasshe ne aka mata gini ya je warware, saboda Annabi ya hana. Bayan wannan, wanda suke jagorori shugabannin wannan makabartar, a cikin aikin da ya wajaba a kansu akwai kawarwa da irin wannan ƙazantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kawar. Ya ƴan uwa musulmai, a cikin sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a lokacin da aka yi rakiya, shine hatta ma iyalan mamacin, sunnar shine a tsaya a yi wa mamaci addu'a a kayin kabarinsa. Mun sha faɗa, kuskure ne yayin da aka gama bisna mutum a je a ta yi wa juna taziya take a wannan lokacin, kuskure ne. Kamata yi ba taziya ba, a tsaya a yi ta masa addu'a tsakaninku da shi kusan na ƙarshe kenan, da ɗan uwa da na kusa da na nesa. A wannan lokacin addu'a yake buƙata, saboda mala'iku za su yi tambaya. Addu'a tana da tasiri. Da aka ce wai ba a fafar gora ranar tafiya, wannan fafar tana amfani a wannan lokacin. Da haka kowa so ake ya tsaya ya mai addu'a, addu'ar ma kuma mai tsayi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Usman ɗan Affan, yardar Allah ta tabbata gare shi, yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya gama suturta gawa yakan cewa al'ummar da suka raka shi, ko nema wa ɗan uwanku gafara. Allah ka gafarta masa, Allah ka masa rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka tsayar da harcensa, Allah ka bashi ikon amsa tambayoyi. An umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kenan. Amma a ce tahiya bakin salihina kafa bakwai, to daga ka ce wa ala ibadillahi salihina, me a gaban a cikin tahiya? A cikin tahiya ba wa ashhadu ba ne. To wanda ya mutu ina in ya shahada har ƴan uwansa labarin ake, wallahi yayi kalmar shahada, ai bakin sa yana to an ce za ka yi iya tahiya, amma iya bakin salihina ba za a ƙarasa wa ashhadu ashhadun ba, ashhadu an la ilaha illallah ne. Ka gane, saboda bid'a tana da matsala, sai aka tsaya gabar da bai dace a tsaya ba. Sannan ba ce ma qul huwa kafa uku, Allah ya ji kansa, qul huwa kafa bakwai a walidan walidanmu, qul huwa kafa uku in tamu ta zo mu cika da imani, wannan babu shi, bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa yayin da aka gama sutura, ka juya ka kalli alƙibla, kai tayi wa ɗan uwanka addu'a. Ɗan uwanka ne, almuhim ɗan uwanka ne musulmi.
Ba shi da bambanci da sauran ‘yan uwantaka, sai wata ƙaraba na aihuwa ta kusa da jini da ya haɗa, amma musulunci ya riga da ya haɗa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Yace ku nema wa ɗan uwanku gafara, ku nema masa tabbatar harce, saboda yanzun nan za a masa tambaya, yanzun nan za a masa tambaya. Da haka ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu tai wa ƴan uwanmu addu'a a wannan gabar, kuma mu nisanci duk wata addu'a da ake yi da wani karance-karance irin na bid'a bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أكرنا ما أسررنا ما أعلنا ما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a cikin wannan damana tamu. Allah ka sanya ta tai harce. Allah duk abin da aka shuka Allah ka raka mana shi. Allah ka raka mana shi. Allah ka sanya ya zamanto rabo ne. Allah yadda jama'a suka faɗaka aka shiga noma, Allah a wannan dalilin Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Magabatanmu da suka riga mu muna roƙon Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka rahamshe su, Allah ka sa sun huta. Allah in tamu ta zo ka ba mu ikon cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qum ila salatikum yarhamukumullah.